Lamba a wajen kaiwa Iran wannan hare-hare. Daga bisani kuma a wata gaba sai aka zaɓi kuma bari a janye, a dawo teburin da gemu ike tara da gemu da maslaha.
To, kin san ni ina ganin abu ne mai sauƙi mu koma memory lane, mu koma mu tuna jiya, mu duba yar gidan jiya, mai tambihi da jadawali da ko kuma in ce tilawa kan abin da ya fara baya. Na daɗe yana faɗa masu sauraro cewa wannan yaƙin da ake da Iran da Amerika za a daina, da ce kuma dole yaƙi ya ƙare. Kuma makon da ya gabata ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen faɗa wa duniya cewa ina nan akan bakana, saboda na san yaƙin zai ƙare. Yaƙin da aka faru kwanaki 180 da suka wuce, yaƙin da aka kiyasta cewa ya laƙume kuɗaɗe dala na guga dala dala Amurka kimanin dala biliyan 180, kuma ƙididdiga ce wadda ita kanta Washington ta bakin Trump ya faɗa wa duniya cewa wannan yaƙi da muke yaƙi ne wanda kullum duk rana ta duniya muna asarar dala na guga dala dala biliyan 1. In kika lissafin watanni 5 kenan, kwanaki 180 nake gani, ashe kenan Amerika ta yi asarar dala na guga dala dala biliyan 180. Ba ƙaramar asara ba ce ba, kuma wannan ba ƙaramin illa ya tattalin arzikin ƙasar Amurka ba. Kuma tattalin arzikin ƙasa ta kowace ƙasa a duniya, sai kana da kwabo ake tafiya da kai, sai kana da kuɗi ake magana ka. Kuma yau a duniya gogayya ta jari hujja da nuna arziki, wadda take da kuɗi a ƙasashe na duniya ita ce ake kira babba, saboda dukkan wasu abubuwa da ake sai da kuɗi, duk wani nauyi da ake ɗauka na yaƙe-yaƙe, duk wani nauyi da ake ɗauka a bayan tawaye dama su ƙaddamar da mummunan aikinsu, duk wani nauyi da ake ɗauka na ai kutse da manufofi irin wanda Amurka ta yi a duniya tun bayan yaƙin duniya na biyu, lokacin da aka fara Cold War, yaƙin cacar baka tsakanin Amerika da rusasshiyar tarayyar Soviet. Yaƙi aka yi da makami na baka, amma yaƙi aka yi da kuɗi don ɗaukan nauyin abubuwan da suka jibinci buƙatu na manyan ƙasashe. In kuɗin nan aka ce yau babu kuɗi, to babu girman iko a duniya na faɗaɗa frontiers na iko ta fuskar diplomasiya. To idan aka riga aka duba, za ki ga cewa Donald Trump, kamar yadda na sha faɗa, ya zo da wani sabon salo irin na mulki a Amurka. Duk shugabannin da aka yi, shugabanni 47, Trump ne na 47, tun daga lokacin George Washington da ya fara mulki a Amurka a shekara ta 1789, ya gama term ɗinsa guda biyu. Shugabanni da yawa da suka biyo baya, na farko-farko ma wani daga cikinsu ya zo da wani sabon tsari da ya kafa hujja ga Amerika cewa ba ta da ruwa, ba ruwanta da abin da yake faruwa a harkokin siyasa na waɗansu ƙasashe waɗanda suke da 'yanci. Dan ba zan manta ba manufa da wadda ta kafa irin wannan hujjar, shugaban Amerika na biyar James Monroe shi ya fito da Monroe Doctrine. Wata manufa ce wadda ta nuna babu ruwan Amurka da kutse a dukkan wata ƙasa ta duniya mai 'yanci. Haka aka dinga tahowa, shugabanni suka biyo baya waɗanda suka gaji Monroe ɗin, har zuwa shugaba Harry S. Truman a shekara ta 1945, lokacin da aka gama yaƙin Hitler ko yaƙin duniya na biyu, aka shigo Cold War, yaƙin cacar baka. Wannan ne ba shugabanni da suka ratsu a wannan zamani damar da suka kalli cewa bari su yi watsi da tsohon tsari irin wanda Monroe ya zo da shi a shekarun baya da ta suka shuɗe, sannan suka shigo katsalandan a duniya, suka yi ruwa suka yi tsaki akan shugabanni waɗanda suka ƙi ba da kai boriya, suka kafa hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA a lokacin Truman ɗin, domin ta zamanto ita ce takobin yaƙi da manufofin Amerika da take ɗabbaka a duniya. To sai CIA ɗin ta zama wannan makamin da take yaƙi da su wajen tabbatar da manufofin Amurka da ake kira American Foreign Policy. To saboda haka wannan zamanin ne Trump ya ratso, sai zo da wani sabon salo da ya watsi da dukkan wasu ƙa'idoji, values da ideals na demokradiyya, wanda yake ganin cewa zai iya yin gaban kanshi, wanda har ma ya fito a zauren Capitol Hill a wannan majalisun dokoki yake ga duniya cewa, "As far as I'm concerned," ya ce, "I'm above the law," ya ce na fi ƙarfin doka. Ban taɓa jin wani shugaba a American history, a tarihin America, da ya fito ya furucin cewa ya fi ƙarfin doka ko makamancin irin wannan furuci. To yaƙin Iran Ya zame musu abin da ake kira litmus test, wani abu ne na gwajin ƙarfin da Amurka take da shi. Ta gwada akan Iran domin ta nuna ƙarfinta. To amma sai aka wayi gari, garin a wanke hular, shi mai wankin hular sai wankin hular sai kai shi dare. Sai ga aka zo kan kadamin da a yanzu maganar da ake, ni na riga na daɗe ina faɗa, na ce zirin Hormuz duk ƙarshe shi zai zama kamar Vietnam War wanda aka yi a lokacin Johnson. Kuma yau aka waye gari ya zama abin da ake kira albatross, ya zama alƙaƙai ɗin kamar yadda kike faɗa. An waye gari yanzu Amurka tana kwana da mafarkin Hormuz, Hormuz, Hormuz. Kila shi kansa Trump ɗin ya sha ganin jirage masu dakon mai suna yawo a kan shi, watakila bai sani ba, bacci yake. Dan duk abin da ka sa shi ya dasa a cikin zuciyarka, walau wanda kake ƙauna, walau wanda yake baka tsoro, to zaka iya ganin shi a cikin mafarkinka. To saboda haka in muka tsaya muka duba za mu gani, na ce wannan yaƙi da ake, ai dama za a bari. Amerika ba za ta iya juriya ya kasance kullum tana asarar dala na guga dala dala biliyan 1. Kuma babban abin da yake bada takaici da ta'ajibi ga su shugabannin Amurka din a yanzu, suna takama da tinƙaho da makamai irin na zamani da a wannan karnin ba a taɓa kera makamai da suka kai jalli a matsayin zamani irin makaman da Amerika take kera, wanda ake kira sophisticated weapons, kama ga makamai wanda ake amfani da su a conventional war, kama ga jirage waɗanda ake amfani da su wajen air raid, kama ga irin jirage waɗanda a duniya ake magana su, irin su bunker buster fighter jets wanda Amerika ta yi amfani da su akan Iran a shekara ta 2025 a yakin kwana 12 da aka. To sai suke ganin cewa ashe wannan bai zama makami wanda ya amsa sunan shi ba na yin maganin Iran. Yaƙi da masu aƙida suke, yaƙi da 'yan juyin juya hali suke kallon shi a matsayin holy war, yaƙi irin na shahada. Ya kasance ya gagari kundila Amerika. Duk wani nau'i na barazana, duk wani nau'i na tsoratarwa, duk wani nau'i na kaɗa ganye, jami'ar bata babu wanda ba su employing ba domin su tsorata Iran, amma Iran ba ta girgiza ba. Kuma na faɗa na ce a yanzu, ko yanzu yakin ya ƙare a makon da ya gabata, ai Iran ce da nasara. Dalili na kuwa anan shine an kai jallin da ake so a ce yau Iran ta ɗaga hannu ta yi total surrender, ta ce na ba da kai bori ya hau, zan gudu in bar ladana. Ai ita yakin da ake tsakaninta da Amerika da Isra'ila bai zame mata irin wanda Amerika ta yi da Vietnam ba a lokacin yakin cacar baka. To saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa sanarwar da Donald Trump ya bayar ta dakatar da wannan rigima, ai gabaki ɗaya magana ce wadda take nuna Amerika ta sha kaye a cikin tafiyar. Saboda duk lokacin ko yanzu aka riga aka gama, Amerika bata cimma burinta ba. Ko yanzu aka kare wannan yakin, Iran da mutanensu za su iya fitowa kan titi, su fito su kaɗa hannu, su yi ihu, su yi shewa, su yi sowa, su yi tsalle, su yi tafa, su rungumi juna cewa su suka yi nasara a cikin wannan tafiya. Na sani Donald Trump tun da kuli-kuli ne ko ina gaba ne, ba ka ce an kawo ƙarshen wannan abun ba. Sai dai ita kuma Iran ta yi wani abu da ya kama da dattako ta fuskar diplomasiya. Ta ce tun da ita Amerika ta riga ta furta cewa bari a dakatar da kai hare-hare, mu ma za mu dakatar da kai hare-hare. Kuma batun maganar ƙofa a buɗe take ta tattauna bai zama laifi ba. Ai babu duk wata alaka a duniya da sa ta dore akan gabar da bata da ƙarshe, musamman in tana da alaka wadda ta jibinci abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, musamman in tana da alaka da abin da ake kira moriya ta fuskar diplomasiya, musamman in tana da alaka ga batu na tattalin arzikin ƙasa da jingina da juna don taimakon juna a duk wata tafiya wadda take tabbatar da alaka tsakanin ƙasashe da ƙasashe a duniya. To saboda haka wannan wani abu ne wanda duniya ta gani, za ta kalle shi a matsayin cewa ashe abun nan zai ƙare. Kuma ni abin da nake nuna masu sauraron mu a koda yaushe, nake cewa wannan yakin ya ƙare, wannan yakin zai ƙare. Saboda ni abin da na yi ittifaki, na yi imani da shi, in shekara 10 nan gaba za a kai ana gwabzawa, to babu ranar da Iran za ta yi total surrender, ta fito ta nuna a duniya cewa a'a, za mu gudu, za mu tattara kaya, za mu bar mu. Ba na tunanin wannan, amma ina da yaƙinin cewa Donald Trump daga nan zuwa saukar gwamnatinsa 20 ga watan nan da zai kama na watan sabuwar shekara Janairu, shi yake tabbatar da Trump ya shekara 2 akan karagar mulki. To abin tambaya a nan, shin in yakin bai kare ba, Trump zai iya juriyar kashe kuɗaɗe da tabka asarar da yake koka da ita daga nan har ƙarshen tenure ɗinsa, wanda bayan shekarar nan da za ta kama yana da shekaru guda 2 masu zuwa, tunda American presidency tenure'sa shekara 4 ne. Sannan kuma idan ya duba, yana facing ɗin abin da ake kira crisis of confidence. Akwai wani yanayi na waɗansu rigingimu da suke da alaƙa da yankan ƙauna da Amerika suke. Ba Amerika ya fito akan titi a jihohin Amurka 50, kamar yadda aka yi a jihohin Amurka 50 a lokacin Vietnam War. Yau kuma aka wayi gari Amerika suka fito kwansu da kwarkwatarsu, yara da manya, wani fannin ma har da tsofaffi, suka yi zanga-zangar ƙin jinin wannan yaƙin da ake. Kuma kullum abin da suke kallo, ai babu justification na wannan yaƙin, babu abin da ya halatta cewa ai wannan yaƙin. Batun maganar makamin ƙare dangi ne. Na faɗa a cikin wannan shirin na ce wace ƙasa ce bata mallaki makamin ƙare dangi? Waɗanda suka mallaki makamin ƙare dangi bayan yaƙin duniya na biyu, waye hana su? America ita ta fara yi, tana da shi. Rasha ta biyu ta baya, tana da shi. In kika duba, Birtaniya tana da shi, Faransa tana da shi, China tana da shi, India tana da shi, Pakistan tana da shi, Koriya ta Arewa tana da shi. Waye ce wasu ƙasashen da suke duniya a ƙarƙashin wata dokar duniya ko international law ko Geneva Convention ko wani diplomatic protocol da ya ce su sauran ƙasashe na duniya kada su mallaka? Wannan yana nuna ƙarar san zuciya ne irin na Amerika. Kawai su a duniya waɗanda yake su ne gwanayensu su ne, kuma ko su 'yan lela waɗanda ake ji da su ɗin, in ban da Isra'ila ba wata ƙasa da suka taimake ta ta mallaki makamin ƙare dangi kai tsaye su ƙasar Bani Isra'ila. Saboda haka to a tsari irin nasu, me zai sa su waɗansu ƙasashe wanda suke da sovereign nations ne, suna da 'yanci, waɗanda bai kamata su a yi musu hawan ƙawar da ake musu ba? Shugabanni nawa Amerika ta yi kutse saboda tana da kwaɗayin arzikin da Allah ya ba ƙasar, ko inda ba ta yi mulkin mallaka ba, don ita ma yi mata ake. Amma a wayi gari an kai jallin da kawai in ba a son shugaba, in ya ki ba da kai bori ya hau, musamman ƙasar da shi take da mai, kuma man nan sai ya zame musu makami da suke yaƙar duniya. Aka wayi gari suka yi faɗa da shugabanni da yawa wanda suka ƙi yadda a juya su akan dukiyarsu, sai da aka ga bayansu. Aka zo aka kafa puppets waɗanda yake 'yan baranda ne, suka zama su suke amsa umarnin Amurka a ƙasar da kuma Amurka ba ta da wani ruwa, ba ta da tsaki, ba ta da wani iko ta fuskar dokokin duniya, amma ta yadda cewa ita take da mulki a guraren da ba ta da hujja. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wannan wani abu ne wanda dai ƙarshe na san za a sake komawa. To amma kuma abin da yake bani mamaki, DJ, Donald Trump ɗin nan, ni muna nan da ke muna wannan shirin muka gani a Al Jazeera a inda yake cewa Iran is no longer reliable for negotiation. Yace ba ta da wani, su yanzu duk abin da yake da alaka da tattaunawa da Iran sun ƙyale ta, bari sai amfani da ƙarfi sai maganin ta. Kuma daga baya bayan yi wannan magana ya fito yana cewa amma fa duk da haka ƙofar ma da take. Paradox din a nan, in kika duba akasin, shine ba mutum ba ne wanda yake magana, abin da yake fitowa daga Eh, guda ɗaya.
Guda ɗaya?
Abin da yake fita daga labban bakinsa ba abin da yake fita daga cikin zuciyarsa ba ne. Saboda haka wannan za an tsagaita kamar yadda ya riga ya faɗa, amma a inda gizo yake saƙa sai an zo batun magana tattaunawa, a nan kuma za a ji sababbin al'amuran da za su bayyana. Duk da dai abin ba zai kasance kamar yadda kasance na baya ba, saboda an gatsa ba a ga jini ba, an kuma gatsa ba a ga jini ba. To dole akwai sabon lale, sai dai dole akwai tarnaki a cikin tafiya.
To, tambayar da na yi da farko dama shine me yasa a wannan gabar kuma ita Amurkar ta yadda cewar za su zauna teburin sulhu da mahukuntan Iran? Alhali watakila ga abin da duniya take kallo na zahiri shine cewar buƙatar da Amurka take so ta cimma ba lallai ta kai ga cimma gashinta ba a yanzu.
Shine ma ba ma Aka ne ba wai ga lalle ba ne, a ba ta kai ma ba.
To in haka ne, menene ma'anar wannan kongo ba kon bayan da ake yi?
To
Daga a baya an ce za a zauna a sulhunta. Daga baya suka ce kai, kowa ya ji santsin takalminsa ika da shi, mu za mu hari Iran. Amma kuma a gefe guda wasu suna ganin wannan Amurka ta yi amfani da wannan harin da ta kai na tsawon kwanaki 13 zuwa 14 ya zame mata wani loga don ta samu abin gabatarwa na hujja cewar wannan yaƙi da take yi tana samun nasara. Kasan akwai buƙata a gaban majalisa na cewar a ƙara wa gwamnatin Trump ƙarin kuɗaɗe wanda da 'yan majalisar suka yi mursisi. To amma kuma daga bisani yanzu kamar an yi granting, majalisa ta yi ta bawa gwamnatin Trump dama a ƙara kuɗaɗe na kasafi da ake warewa wannan yaƙin. Kenan komai da ake yi akwai mazauninsa kenan.
To abin da ya kamata su gane, ni ban kalle shi a haka ba, saboda da yau duk waɗannan hare-haren da take magana, Iran ba ta mai da martani ba ta kowace fuska. A yawan ana so a yi maganin ka, a tsoratar da kai kai da cewa kai baka isa ba. Hare-haren kwanaki 13 ko 12 da suke ikirari an kai wa Iran, da hare-haren nan ya tafi unchecked, ita Iran bata mai da martani ba. To in Amurka ta fito ta ce gashi duk abin da muke so mai musu mun musu, sun kasa ko daga yatsa su nuna mana cewa ko Allah ya isa ba su mana. Amma ai da aka waye gari da suka kai hare-haren nan, hare-hare nawa da makamai masu linzami wanda ita Iran ta kai na ramo gayya a guraren Amerika na dukiya da kadarorinsu. In kika ga abin da ya faru, ai su Bahrain, su Qatar da wasu daga cikin ƙasashen da suke Gulf, ai sun koka da cewa su a daina wannan yaƙi. In daɗi yake sawa a ce a daina ga wanda yake ganin yana da nasara akan abokin gabarsa, to don me za a nemi a daina ɗin? Ai kokawar da wasu daga cikin ƙasashen yankin Gulf suka yi sako ne ga Amurka ta gane cewa duk wani goyon baya da take da asasa kai hare-haren nan, ko kuke kaiwa Iran ɗin nan hare-hare, amma dukan akan me yake karewa? Banda yana karewa akan namu, kuma yana karewa akan naku, saboda suna da dukiya mai tarin yawa a wannan yanki na Gulf, kuma asarar kuɗaɗe suke tunda suna da huge investment, suna da kuɗaɗe da suka jibge na jarin da suke da shi. Saboda haka inda yau America tana amfani fa da propaganda kamar yadda nake faɗa, ya kamata duniya ta gane wasu abubuwan da Trump yake faɗa da kuma manyan makarabin gwamnatin da Donald Trump ɗin ba gaskiya bane ba, propaganda stunt sun daɗe suna yi, kuma America dogon tradition.